DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan la'asariya. Aisha Mu'azu ce tare da Mahmud Lalo da sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa da ku a cikin shirinmu na rana yau Litinin 12 ga watan Fabrairun 2024. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga kanin labarai.
Ta hukumomi a Kamaru sun ce aƙalla mutum guda ya rasa ransa, sannan dozin da dama sun jikkata, ciki har da ƙananan yara, bayan wata fashewa da ta auku a yankin renon Ingila da ke arewa maso yammacin ƙasar. Yayin da wata kotun ɗaukaka ƙara a Netherlands ta ba gwamnatin ƙasar umarni a yau Litinin kan ta dakatar da aika jirage na yaƙin sama kira F-35 zuwa Isra'ila. Za ku ji cewa wani ɗalibi da bai kammala karatun sakandare ba a Malawi ya ƙirƙiri wata na'ura da ke samarwa da unguwarsu wutar lantarki ta hanyar amfani da iska maimakon man fetur.
To, kanin labaran kenan. A cikin shirin kuma za a ji cewa shugaban mulkin sojin jamhuriyar Nijar ya jaddada matakin ficewar ƙasar daga ƙungiyar ECOWAS ko kuma sai dai yawo domin
Wanda ke yi ma barazanar kama yaƙi, bai kamata ba mu bari 'yan ƙasanmu su kwana su tashi cikin barazana. Wannan kaɗai ya isa mu bar wagga ƙungiya.
Muna da ƙarin bayani a cikin shirin. Sannan za a ji ra'ayin wasu mazauna ƙasar Ghana a game da shan kayi da ƙungiyar Super Eagles ta yi a hannun mai masaukin baki Ivory Coast a gasar wasan cin kofin Afirka AFCON.
Gaskiya ban ji daɗi ba. Duk iyawarka za a iya nasara a kanka, kuma duk rashin iyawarka kai ma kuma za ka iya nasara a kan wani. Ka san abin da kake so kuma Allah ya fi jarraba ka kai.
Sai kuma shirin ilimi garkuwar ɗan adam na Babangida Jibril, wanda a wannan makon shirin ya yi nazari akan tasirin da yawan kuɗaɗen da 'yan Najeriya suke kashewa a ƙasashen ƙetare wajen ƙaro ilimi. To amma kafin mu kai ga gabatar muku da duk waɗannan, za mu fara da shan kashin farko na labaran duniya.
To jama'a, assalamu alaikum. Hukumomi a Kamar sun ce aƙalla mutum guda ya rasa ransa, sannan wasu dozin da dama sun jikkata, ciki har da ƙananan yara, bayan wata fashewa da ta auku a yankin renon Ingila da ke arewa maso yammacin ƙasar. Fashewar, wacce ta auku a ranar Lahadi, ta faru ne yayin da ake bikin ranar yara a yankin Nkambe. Kamar ta sha fama da har-haren 'yan aware waɗanda suka salwantar da rayukan fararen hula da dama a 'yan makonnin da suka gabata. A shekarar 2016 rikicin na 'yan aware ya barke sanadiyar boron da ɓangaren ya yi kan yadda ake fifita yankin renon Faransa masu rinjaye a ƙasar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce sama da mutum 6,000 sun mutu sanadiyar rikicin, wanda har ila yau ya shafi karatun yara sama da 6,000. Isra'ila ta kai wasu hare-haren sama a kudancin yankin Rafa waɗanda suka halaka aƙalla mutum 67, a cewar ma'aikatar lafiya ta yankin Gaza. Yankin da ke ɗauke da akalla fararen hula miliyan 1.4 waɗanda suka tsere wa yaƙin. Mazauna yankin na Rafa sun ce sun ji tashin bama-bamai yayin da hare-haren na Isra'ila suka riƙa fadawa kan gidaje da masallatai. Isra'ila ta ce hararen da ta kai sun kaikaici wasu wurare ne a yankin na Rafa yayin wani samame da ta kai na kuɓutar da wasu Yahudawa biyu da Hamas ke garkuwa da su.
The Israeli military extracted the captives under fire in a dramatic raid after soldiers stormed.
Wakilar kamfanin dillancin labarai ta AP ta ce dakarun na Isra'ila sun kuɓutar da mutanen ne yayin wani samame mai sarƙaƙiya a wani gini mai cike da tsaro. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yaba da samaman da dakaransa suka kai, yana mai cewa ƙasarsa ba za ta bari wata dama ta kubuce mata ba wajen ceto 'yan ƙasarsa. Halin da ake ciki kuma, wata kotun ɗaukar ƙara a Netherlands ta ba gwamnatin ƙasar umarni a yau Litinin kan ta dakatar da aika jirage na yaƙin sama ƙirar F-35 zuwa Isra'ila. Matakin na zuwa ne bayan da wasu ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama suka nuna damuwa kan hare-haren da Isra'ila ke kaiwa a yankin na Gaza. Ita da Isra'ila ta musanta aikata laifukan yaƙi a yankin, inda ta ƙaddamar da hare-hare akan ƙungiyar Hamas bayan harin da ta kai a yankinta a watan Oktoba da ya halaka mutum 1,200. Isra'ila ta halaka sama da Falasɗinawa 28,300, a cewar ma'aikatar lafiya ta yankin Gaza, tun bayan barkewar yaƙin. Kotun ta ƙasar Netherlands ta ce ya zama wajibi gwamnati ta bi wannan umarni cikin kwanaki 7, ko da yake akwai ƙofar da gwamnatin za ta iya ɗaukaka ƙara. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To nan ba da jimawa ba Mahmud zai karanto mana sauran labaran, amma dan yanzu za mu buɗe taskar rahotanninmu daga jamhuriyar Nijar.
Shugaban gwamnatin mulkin sojan Nijar ya jaddada cewa bakin alkalami ya bushe dangane da matakin ficewar ƙasar Mali da Burkina Faso da kuma Nijar daga ƙungiyar ECOWAS, wato sai dai yawo. A bayanin da ya ta kafar talabijin na ƙasar, Janar Abdulrahmani Tchiani ya bayyana cewa ƙasashen uku sun kaddamar da yunkurin samar da takardun kuɗi saɓanin wanda ake amfani da shi yanzu, da nufin yanke igiyar da Faransa ke amfani da ita don ci gaba da mulkin mallaka. Saboda haka lokaci na nan tafi da za su fice daga ƙungiyar kawancin kuɗaɗe. Wakilin Muryar Amurka a Yamai, Sule Mumuni Barma, ya aiko mana da ƙarin bayani.
Janar Abdurrahman Tchiani, a hirarsa ta sama da awa guda da 'yan jaridar kafafen gwamnatin Nijar, ya ɗauki lokaci mai tsawo yana tarihin kafuwar sai da yawo da ainihin makasudin kafata, kafin ya kai ga fayyace dalilan da ya sa Nijar haɗa kai da Burkina Faso da Mali don ficewa daga sahun mambobin ƙungiyar.
Wanda ke yi ma barazanar kama yaƙi, bai kamata ba mu bari 'yan ƙasanmu su kwana su tashi cikin barazana. Wannan kaɗai ya isa mu bar wagga ƙungiya. Wagga ƙungiya don muna cikinta an hana abinci ya shigo, an katse muna wuta, an hana magani ya fito, an hana kuɗin na Niger mu yi unhwani da shi.
Yana mai ɗora alhakin dambarwar da ke tsakanin ƙasashen uku da a ɗaya gefe ECOWAS a wuyan wasu shugabannin da ya kira 'yan amshin shatan Faransa.
In ka ɗauki Tinubu, dibin ya kai Faransa ita ta bashi iko. Bai wakala ga Allah ba ya san 'yan Najeriya su sun ka bashi iko, sai ya dibi sai ya gallaza mu Niger, ya bi umarnin Faransa, sa'annan zai samu ya zamna cikin karagashi. In ka ɗauki Talon, dibin ya kai Faransa za ta kama mishi ya samu wa'adi na uku. Watara shi ma da ya shiga wannan duka zubin guda ne. Na huɗu ake so koko a jayo ɗan amsa shata a aza bisa karaga. Macky Sall shi na fudu, shi a maharin wannan furjin musa da kaga waɗannan shugabanni ke yi ma ƙasarmu Nijar.
Shugaban majalisar CNSP ya jaddada cewa bakin alkalami ya bushe game da ficewar ƙasashen IOS daga ECOWAS.
Mun hita sai illa masha Allah, babu zancen koma baya. Shi ta abin da ya ci gaba insha Allah, kuma ba mu da jikara ga abin da zai biyo baya.
Yana mai zargin Faransa da shirya wata makarkashiya da zammar haddasa fitina a Nijar.
Benin daga iyakanmu da su da Najeriya ya kai W, ya kai Pendjari can inda suke da iyaka da Togo, iyaka da mu da 'yan ƙasar Burkina, duka Faransa suna da bazi-bazi cikin waɗannan jihohin. Akwai waɗanda mun ka kora da nan kawai da sun ka kai bisa teku kewaya sun kai sun ka komo Benin. Najeriya haka tun daga sai ka zo Kebbi, Faransa na nan tana zamnawa ciki. Ka ɗauka Lake Chad, Faransa na ciki iyakanmu, sai ta je gari suna biɗar su haƙa muna tashin hankali.
Shugaban gwamnatin mulkin sojan ya sanar cewa akwai yiwuwar Nijar da Mali da Burkina Faso su fice daga ƙungiyar ƙasashe masu amfani da kuɗaɗen sefa, wato UEMOA, bayan kammala wani shirin da ke gabansu a yanzu haka.
Harka kuɗi lokaci ne insha Allah. Ƙwararri suna ga aiki, radda sakamako ya kai kowa zai ganin sakamako insha Allah.
Waɗannan bayanai na Janar Abdurrahman Tchiani na fitowa bainar jama'a ne a wani lokacin da wasu majiyoyi ke cewa shugaban rikon ƙungiyar sai dawo shugaban tarayyar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya umarci wata tawaga domin zuwa bikon ƙasashen Nijar, Burkina Faso da Mali su dawo gida. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
A gaida Suleiman Barma da wannan rahoto. Sashen Hausa na Muryar Amurka ake saurare daga nan birnin Washington DC kai tsaye. Ga kashin labarai na biyu.
To, dakarun Ukraine sun faɗa a yau Litinin cewa Rasha ta kai wani hari cikin dare da jirage mara matuƙa 17 haɗe da wasu makamai masu linzami. Dakarun saman Ukraine sun ce sun harbo 14 daga cikin jiragen mara matuƙa ƙirar Iran da kuma wani makami mai linzami guda ɗaya. Lamarin ya faru ne a wasu yankunan Ukraine da ake kira Khmelnytskyi, Vinnytsia, Kirovohrad da sauransu. Gwamnan ɗaya daga cikin yankunan ya ba da rahoton cewa wata wuta da ta tashi a yankinsa na da alaƙa da hare-haren da Rasha ta kai. Wani ɗalibi da bai kammala karatun sakandare ba a ƙasar Malawi ya ƙirƙiri wata na'ura da ke samarwa da unguwarsu wutar lantarki ta hanyar amfani da iska maimakon man fetur.
Ernest Andrew ya ce ya kirkiri wannan fasaha ce da zumar rage yawan kuɗaɗen da mutanen unguwarsu ke kashewa wajen sayan batiran torchlight. Andrew mai shekaru 18, wanda bai kammala karatun sakandare ba ya fice daga makaranta. Ya ce janareton nasa na iya ba da wuta mai ƙarfin wutar da ya kai 1,000, inda yanzu haka yake iya ba gidaje tara wutar lantarki daga wata transformer da ya ƙirƙira. Ali Katumba ƙwararre ne a fannin samar da wutar lantarki a ƙasar ta Malawi.
What type of air is he using? We don't know. What air is doing to produce the power? We don't know.
Ya ce abin da ba mu sani ba shine shin wace irin iska yake amfani da ita, ya ƙi ya faɗa, ya kamata mu sani ko don a taimaka masa. Wasu dai na ganin Andrew ya ƙi ya faɗi yadda yake samar da wutar ta lantarki ne da gangan gudun kada a sace masa fasaha.
Mahmud Lalo kenan ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, yanzu kuma sai rahotonmu na biyu wanda zai kai mu ƙasar Ghana, inda wasu al'ummomin ƙasashen Afirka ta Yamma mazauna Ghana suka bayyana ra'ayoyinsu a game da rashin nasarar da tawagar Super Eagles ta Najeriya ta yi a wato wasan ƙarshe da ta buga da tawagar Cote d'Ivoire a gasar cin kofin nahiyar Afirka da aka kammala jiya Lahadi, inda wasu suka danganta rashin nasarar Najeriya da rashin sa'a lura da ƙarfin tawagar 'yan wasan Najeriya a gasar, inda wasu kuma suka ce tarihi ne ya maimaita kansa. Wakilin Muryar Amurka a Kumasi, Hamza Adams, na ɗauke da ƙarin bayani cikin wannan rahoton da ya haɗa mana.
Muhammad Suraju, gaskiya ban ji daɗi ba. Duk iyawarka za a iya nasara a kanka, kuma duk rashin iyawarka kai ma kuma za ka iya nasara a kan wani. Ka san abin da kake so kuma Allah ya fi jarraba ka kai. Ko ba haka ba? To ta iya yiwuwa wannan jarrabawa ne, kuma ta iya yiwuwa nan gaba kila mu kuma mu nasara a wani ɓangaren. Eh, amma saboda ka san duk mutumin da yake kishi da kasarsa, to dole ne ya fatan kasarsa ta samu nasara.
Suna na Ma'azu na Isa, ni dan Nijar na cikin region Kintawa. Ƙwallon Cote d'Ivoire dai da abun gashi dai za a ce dai da an yi dai da an kare lafiya dai, ka san komi mutane suna da wanda ke da rabo kai shine ke samu. Amma mu farko muna bayan Najeriya tunda dai abun gashi. Amma tunda dai sa'an su ne dai su Cote d'Ivoire. Allah ya ba sa'a, kuma da an ka yi ta lafiya an ka kare shine muke fatan alheri.
Tsokacin wasu al'umman Najeriya da Nijar mazauna Ghana kenan bayan da Cote d'Ivoire ta doke tawagar Super Eagles na tarayyar Najeriya da ci 2-1 a wasan ƙarshe a gasar cin kofin nahiyar Afirka da aka kammala a jiya Lahadi. Najeriya ce ta fara zura ƙwallo a ragar Cote d'Ivoire mai masaukar baki tun a minti na 38 ta hannun kyaftin ɗin ta Williams Troost-Ekong. Inda daga bisani Cote d'Ivoire ta farke har ma ta yi nasara akan Najeriya. Kafin fara wasan dai an yi wa Najeriya tsammanin nasarar lashe karawar lura da yadda ta lallasa Ivory Coast a haɗuwarsu ta farko yayin wasannin rukuni, amma ko hakan bai tabbata ba. Ibrahim Modibo, mai sharhi kan harkar ƙwallo a Ghana, ya ce ko shakka babu tarihi ne maimaita kansa, amma Najeriya sai ita ke kan gaba wajen yin nasara.
Cote d'Ivoire sun zo da sa'a ne. In ka duba wanda ya qualify da 3 points cikin ball duka. Misali Argentina sun yi irin haka nan, sannan kuma ya sunan shi Portugal su ma sun yi haka nan. Shi da abin ya zo ma Cote d'Ivoire sai na ce kai kan ce history fa ina iya maimaita kansa. Shi sa abin da Cote d'Ivoire suka samun ga sun ya su ɗauki kafin nan. Alhalin Najeriya an ka duba conceding su goals su duka su samu two goals kawai ne, saboda defense su yana da ƙarfi. Shi sa bolun nan duka matattara kana sanin sa'an nan dama da rabo duka yana kan Cote d'Ivoire ne.
Sai dai banda nishadi da aka samu yayin kallon wasan, masu sharhi na ganin wasa na ƙwallo na da gudunmuwa da zai bayar wajen tabbatar da haɗin kan al'umman tarayyar Najeriya, in ji Ibrahim Modibo.
Batun ƙwallo a Najeriya ko ƙwallo yana haɗa zumunci. A nan ga inda muke duban ball, kaman na ga 'yan Najeriya da na sani dai masu kawo huluna da wa'yansu kayyuka haka na riguna dai, sa'annan da Ibo da ke amfani da na phone, mobile phone da ababa, sun haɗu su duka sun mara ma ƙasar su baya.
Najeriya mai tarihin lashe kofin AFCON har sau uku, wannan ne karo na takwas Da ta kai wasa na ƙarshe na gasar, kuma karo na biyar da take shan kayi. Ita kuwa Ivory Coast ta shiga sahun ƙasashen Kamaru da Masar waɗanda ke da tarihin ɗaukar nauyin gasar da kuma lashe kofin a lokaci guda. Hamza Adam, Muryar Amurka, daga Kumasi, Ghana.
A gaida Hamza. To kada fa a sha'afa, san Muryar Amurka ake saurare daga nan birnin Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31. A Jamhuriyar Nijar kuma ana iya sauraron mu a tashar VOA Africa mita 200.5. Sannan a duk sa'ad da ake so ana iya zuwa shafinmu na yanar gizo a www.voahausa.com domin sauraron wannan shirin da ma waɗanda suka gabata. Yanzu agogonmu a nan Washington DC na cewa ƙarfe 10 da minti 15 na safe. Ga shirinmu na gaba.
Ilimi garkuwar ɗan adam.
Can hakika ba da tangarɗa ba, kan marar ilimi abun rainawa, himma da ƙwazo ƙoƙayen musulminku.
Masu sauraro, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin Ilimi Garkuwar ɗan Adam. A cikin shirin namu na yau, gwamnan Babban Bankin Tarayyar Najeriya ya bayyana cewa daga shekara ta 2010 zuwa 2020 'yan Najeriya sun kashe zunzurutun kuɗi har fiye da dalar Amurka biliyan 28 domin yin karatu a ƙasashen ƙetare, abin da kuma gwamnan babban bankin Mr. Olayemi Cardoso ya alakanta da haifar da ƙarancin dalar Amurka da yanzu haka Najeriya ke fuskanta. To ko 'yan Najeriya suka ji game da wannan hasashe ko bayanai da ya fito daga gwamnan babban bankin Najeriya, kuma ta yaya za a taimaka wajen kawo ƙarshen fita da 'yan Najeriya ke yi zuwa ƙasashen ƙetare domin karatu? Tambayar kenan da na wa Dr. Bashir Yankuzo, shugaban sashen ilimin kimiyya na Jami'ar Kimiyya da Fasaha da ke Minna ta jihar Naija.
Idan har shi babban gwamna na bankin Najeriya zai ce wato ainihin harkar taɓarɓarewar naira na da alaƙa da kuɗaɗen da ɗalibai suke nema a waje waɗanda suke karatu ne ƙasashen waje. To wannan kaga abin tambaya a nan shine, to me abin yi? Shi za a tambaye shi me ya kamata a yi, a hana su ko wani irin karatu suke yi ko kuwa, saboda a da a nan ƙasar Najeriya akwai ɗaliban su ma wasu ƙasashe da dama da suke zuwa su karatu a nan, foreign students, kamar yadda kasancewa ƙasashe daban-daban sukan kai ɗaliban su dama su je su karanto musamman wani abu wanda kila a ƙasar su abin da suke da shi bai kai wanda yake wancan wurin ƙwarya, ko kuma a ce ma wato ainihin abin da shafi haɗaka na wato ainihin bincike. To amma yanzu jami'o'in Najeriya sun kai ga marhalar da kalla ne zaka je ka ga jami'o'in nan da ɗalibai na ƙasashen waje, amma na 'yan Najeriya, musamman waɗanda suke da hali ko waɗanda suke da wato ainihin wani dai wato gata a gwamnati, da yawa 'ya'yansu tura su suke su je wancan ƙasashen su je su yi karatu. Kuma in sun je wannan ƙasashen, wani abun mamaki ma sai ka ga me suke karantowa da babu a wannan ƙasar da in an inganta wato ainihin jami'o'in nan ba za a iya karantarwa ba. Saboda haka jami'o'in ne na nan Najeriya an kyare su, suna wato ƙara rushewa. In ka shiga cikin jami'o'i, kusan kashi 90 da wani abu na waɗanda suke karantarwa, daga profesoshin su har ƙasa, a takure ake karantarwa, ba daɗi, ana dai daurewa ne saboda ba abin da za a yi. Da ka je ka za ka ji an takura su albashi, dama an haɗa su albashin wajen watanni nawa, sannan yanzu kuɗin da ake ba su a tsintsinka kuɗin, sannan ba za a bayar yadda ya dace ba. Sannan ga abubuwa na wulakanci daban-daban waɗanda malaman jami'o'i suke fuskanta a takure, a rashi. Ka je, abin zai baka mamaki, ka je profesoshi da yawa yanzu haka a cikin jami'o'i hatta riƙe motar su, su riƙe mota don su je wurin aiki su je su dawo, da dama ba sa iya yi. To kaga ya za a yi harkar ilimi ya bunƙasa? Kuma in wannan yana da alaka ya sa yaran masu hali duk suna barin ƙasa suna tafiya ƙasashen waje, kaga ya nuna cewa ƙasar su ta rushe kenan, harkar ilimi ya rushe. Wannan ko babban abin takaici ne. Saboda haka abin yi shine gwamnati ta sake wayowa, ta dawo ta kalli harkar ilimi tun daga firamare har zuwa sakandare har zuwa jami'a. Wannan shine abin da ya kamata a yi. Idan kuma aka yi haka, to wannan shine da Allah zai iya taimakawa. In ma ɗalibai suna zuwa waje su karatu, to suna zuwa waje su karanto wani abu ne na skills waɗanda zai taimaka su zo su ƙara bunƙasa tattalin arzikin ƙasa ɗin. Amma jami'o'in ƙasan ma su ma sun ƙasa sun tsaya da ƙafansu. Allah ta'ala kuma ya sa mu dace. Wannan akwai abin takaici ƙwarai dangane da hanzari da yawanci mutanen gwamnati suke bayarwa, alhali kuma matsalar ta haifu ne saboda ire-iren policies yadda ake tafiyar da harkokin wannan ƙasa, musamman akan abin da ya shafi ilimi.
Dr. Dauda Muhammad Kwantagora wani masanin tattalin arziki ne da saka jari a Najeriya, kuma ya mun karin haske game da alfanu ko Rashin alfanun wannan mataki na gwamnan babban bankin Najeriya na fitar da kuɗaɗe domin yin karatu a ƙasashen ƙetare.
Watan yana da alfanu, amma kuma matsalan da yake kawo wa tattalin arzikin ƙasa ko kuma kuɗin musayan ƙasa shine na kamar rage darajarta idan kowa ya ce sai ya fita ƙasan waje. Kaga su mafi akasari wayannan ƙasashe na waje din ba da kuɗin Najeriya suke amfani ba. Kuma mafi akasarin ƙasashe zaka gani ana fita a je neman ilimi, amma mafi akasari ilimin da za a nema sai wanda ba za a iya samun shi ba ne a cikin gida, kamar a cikin gida Najeriya ko kuma a wasu ƙasashe na nan Afirka wayanda muke da alaka da su, wayanda yake yana da saukin tahiyarwa. To amma sai ka ga mu kasan mu ta nan Najeriya, kowa zaka gani duk wanda ya samu dama zaka ga cewa yana so ya kai dan shi ƙasar waje, kuma wannan kasan waje din yana da bukatan kuɗaɗen musaya, musamman dala wanda yake amfani da ita. Wannan kuma za ga cewa yana kawo na kaso akan kuɗin musaya ko kuma darajar kuɗin kasan. To kamar yadda ka sani, ba za a hana kowa fita zuwa neman ma ilimin kasan waje din, wanda yake da hali ya kai dan shi ko kuma shi da kansa ya je karatun, kaga gwamnati ba za ta ce ta hana ba. To amma dai yana da kyau ya zama na ƙasa ta tantance wani ilimi ne yake da amfani da zai gaggawan kawo ci gaban ƙasan. Kamar kaga misali, a da can baya muna da gibi akan harkokin musamman na harkan na'ura mai ƙwaƙwalwa da kuma harkan nan na wanda ake kira na yanan gizo. Zaka ga da muna da wannan gibi. To amma za ga bayan 'yan shekaru 'yan Najeriya da yawa sun zo sun shahara a wannan wuri. Kuma idan ka dubi irin yawan jami'o'in da muke da su, ga sunan da ake ta budewa, to kamata a ce wasu fannoni na ilimi da ake zuwa neman kasan waje, ya kamata a ce yanzu za mu iya samar da shi a nan cikin gida, wanda samar da shi cikin gida din kaga zai ma shi mai neman arha, kuma zai ma kasan taimako, don saboda ba za a buƙaci amfani da kuɗin musaya ba. To kaga irin wannan, kaga ana kira ga masu hannu da shuni ko kamfanoni, kullum da muke cewa gwamnati ƙoƙari ta haɓaka abubuwan more rayuwa, musamman wutar lantarki da hanyoyi da kuma harkan ilimi din, zai yi amfani kuma zai taimaka ma tattalin arzikin kasan. Amma a yanzu idan aka bar shi kara zube, kowane irin ilimi da wanda za a iya samu a gida da wanda ba za a iya samu ba sai an fita waje, saboda matsaloli da yema sashen ilimin tarnaki na kaman yajin aiki da sauransu, wanda kuma komi na da ka'ida. Mutum na da yaro yana son ya ga ƙoƙari ya kammala karatun shi akan lokaci, ya nemi aiki, ya taimaka ma rayuwa da ƙasa. To amma idan gwamnati da masu hannu da shuni aka yi ƙoƙari aka inganta wannan wuraren karatu namu, to wannan zai taimaka ma tattalin arziki, musamman kuɗaɗen musayen mu.
Arise, O compatriots, Nigeria's call obey, to serve our fatherland with love and faith and
Wasu yara 'yan makarantar firamare kenan ke rera taken Najeriya. Makon da ya gabata ne dai shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya umarci 'yan Najeriya, musamman ma dai manyan jami'an gwamnati, da su kasance masu rera taken Najeriya da kuma ɗaukar alkawari na yin biyayya ga Najeriya bil haƙƙi da gaskiya a duk lokacin da aka je wajen bukuna da ya shafi gwamnatin tarayyar ƙasar. Ɗaukan wannan mataki dai, in ji shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, shine domin saka da'a da kuma shashar da 'yan Najeriya irin haƙƙin da ya rataya a kansu na kasancewa 'yan ƙasa na gari masu kishin ƙasa, wayanda suka yi alkawarin kare maradun Najeriya a ko'ina suka samu kansu. To ko menene alfanun rera taken Najeriya? Shin da gaske zai tabbatar da da'a da kuma kishin ƙasa kamar da ake yanzu a tarayyar Najeriya? Tambayar kenan da na yi wa wasu 'yan Najeriya.
To, wannan national anthem da ya kamata ya ce shugaba ya ce a yi, wannan ba shi ba ne. Inda ma ko program ne za a yi haka, ai komi ana yi da addu'a ne, ba wai da national anthem ba. Addu'a an ka fara da komi ya fi muhimmanci. Ya za fara national anthem? Ka yi da musulunci ko kristanci, su ma za su yi addu'a. Komi aka fara da addu'a za a samu nasara abu, amma fara abu da national anthem, abun nan bai dace ba. Ya kamata.
Amma yana batun ai kishin ƙasa ne.
Ya batun kishin kasa? Wannan ba batun kishin kasa ba ne. Waga ta yunwa za a ji da shi ko ta national anthem? National anthem me yake kawo mana? Ba abin da yake kawo mana, amma illa sai dai a lokaci da ya gabata can baya ne ake ba wayan abubuwan muhimmanci. Wayan abubuwan yanzu ba abubuwan da ya kamata ba muhimmanci ba ne. Ya za a zo a ce waya ba national anthem muhimmanci, kuma ga abin da ya kamata ba.
Muhimmanci ba ba su muhimmanci ba, ba fuskanci.
Sun me ya kamata a ba muhimmanci?
Abubuwan da ya kamata a ba muhimmanci a Najeriya, kamar misali irin yanda yanayin da Najeriya ta shiga yanzu, talakoki sun wahala nan da can, to ba samu mafita ba. Yanda za a yi a samu ma talaka hincinsa da mafita shine ya kamata a yi ma mutane, ba wai a jiwa na national anthem. National anthem me zai kawo mana?
Amma ana koyar da shi a makarantu har yanzu dai ko?
To, ana koyar da shi yawa ga, amma yanzu nan aka ba da wani muhimmanci ga talaka fa. Gaskiya tsakani da Allah, mu faɗa mu junan mu gaskiya, bai da amfani. Sai duk su can da suke cewa ita yin shi yana da amfani gare su, amma mu ga talaka tsakani da Allah bai da amfani.
To masu sauraro, a ne kuma shirin namu na wannan mako zai daga a madadin jami'ar da ta ba da umarnin shirin, Julie Leather Gresham, naku Babangida Jibrin ke cewa huta lafiya, sai wani makon.
Can hakika ba da tangarɗa ba kan marar ilimi abun rainawa himma da
A gaida Babangida Jibril. To kafin mu ci gaba, masu sauraro, ga wannan saƙon.
Ya Allah, ya Allah na roƙa.
Domin iyali, shirin da ke nazarin batutuwa da suka shafi ci gaban iyali da nufin neman mafita, kama daga harkokin siyasa.
Su a nasu yanzu idan aka ba su wannan mukamin suna riƙe da shi, ba abin da suke duba illa sama. Mu kuma abin da muke dubawa balancing ƴaƴayenmu da suke tasowa.
Ai ba ma mata ba, ai dan talaka ma ba yanzu yanda suka yi ƙarfi ba za su so yi ƙoƙari ba.
Na farko, duk abin da aka yi a kowane ƙasa, dokan kasa shine zai baka fifiko da ƙarfin gwiwa.
Tarbiyyar 'ya'ya.
Addini tun farko ya ce ka zaɓawa 'ya'yanka uwa ta gari, saboda me? A nan ne za ka samu tushen tarbiyyar 'ya'yanka ya taso.
Kai a matsayinka na babba, idan ka ga abin da zai lalace, in ka ja sai ka ja ce kai wannan tsohuwa ta cika sa mana ido.
Zamantakewa tsakanin ma'aurata.
Hakkin aure ai akan namiji yake. Na farko shine mai aurowa. Na biyu, shi Allah ya ɗora wa ciyarwa da shayarwa da tafasarwa da ilmantarwa da tarbiyyantarwa da ba da gida da komai da komai. To amma a ƙasar Hausa a baibai ake tafiya da abu.
Da kare hakkokin mata da ƙananan yara.
Ina so ne a bi min hakkin 'ya'yana da aka lalata su, mahaifinsu ya lalata su. A bi min hakkinsu, kuma ina roƙon al'ummar musulmi don Allah su taya ni da addu'a, Allah ya bayyana gaskiya. Ya Allah, ka bayyana gaskiya.
Kasance da shirin Domin Iyali kowace Alhamis ƙarfe 6 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 5 agogon Ghana. Muryar Amurka, duniya a tafin hannunku.
To kafin mu karkare shirin yanzu ga labarai a taƙaice.
Hukumomi a Kamar sun ce aƙalla mutum guda ya rasa ransa, sannan wasu dozin da dama sun jikkata, ciki har da ƙananan yara, bayan wata fashewa da ta auku a yankin renon Ingila da ke arewa maso yammacin ƙasar. Fashewar wacce ta auku a ranar Lahadi ta faru ne yayin da ake bikin ranar yara a yankin da ake kira Nkambe. Kamar dai ta sha fama da hararen 'yan aware waɗanda suka salwantar da rayukan fararen hula da dama a 'yan makonnin da suka gabata. A shekarar 2016 rikicin na 'yan aware ya barke sanadiyar boron da ɓangaren ya yi kan yadda ake fifita yankin renon Faransa masu rinjaye a ƙasar. Isra'ila ta kai wasu hare-haren sama a kudancin yankin Rafa waɗanda suka halaka aƙalla mutum 67, a cewar ma'aikatar lafiya ta yankin Gaza, yankin da ke ɗauke da akalla fararen hula miliyan 1.4 waɗanda suka tserewa yaƙin da ake yi. Mazauna yankin na Rafa sun ce sun ji tashin bama-bamai yayin da har-haren na Isra'ila suka riƙa fadawa kan gidaje da masallatai. Isra'ila dai ta ce hararen da ta kai sun kaikaici wasu wurare ne a yankin na Rafa yayin wani samame da ta kai na kuɓutar da wasu Yahudawa biyu da Hamas ke garkuwa da su. A halin da ake ciki kuma, wata kotun ɗaukaka ƙara a Netherlands ta ba gwamnatin ƙasar umarni a yau Litinin kan ta dakatar da aika jirage na yaƙin sama kira F-35 zuwa Isra'ila. Matakin na zuwa ne bayan da wasu ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama suka nuna damuwa kan hare-haren da Isra'ila ke kaiwa a yankin na Gaza. Ita dai Isra'ila ta musanta aikata laifukan yaƙi a yankin, inda ta ƙaddamar da hare-hare akan ƙungiyar Hamas bayan harin da ta kai a yankinta a watan Oktoba wanda ya halaka mutum 1,200.
To da takaitattun labaran za mu yi sallama da ku a cikin shirinmu na rana a yau. Sai kuma zuwa can an jima idan an tara da mu za misalin ƙarfe 9:30 agogon Najeriya, Nijar da Kamaru, wanda ya daidai da ƙarfe 5 agogon, wato ƙarfe 8:30 agogon GMT da Ghana. Za a ji mu da shirinmu na dare.
Yanzu a madadin Mahmud Lalo da ya karanto mana labarai, sai wacce ta shirya kuma ta bada umarni Julie Leathers Gresham, da ma wacce ta sada mu da ku Nashwan. Ni Aisha Mu'azu ne ke ci muku sallama, amma kada a yi nisa domin shirin yau da gobe ina nan tafe. Assalam.